A daidai lokacin da muke sallamar tasa, mun karɓi bakoncin Adamu Buba Ustaz, shugaban ƙungiyar nan ta Operation Faɗan Gaskiya Wajibi, wadda ya ce ya garzayo cikin shirin ne domin yaba wa matashin mawaƙin nan, wato Yusuf Adam, ɗan autan Naziru Sarkin Wakan Gombe da kuma Yawunde a Jamhuriyar Kamaru, kuma guda daga cikin 'ya'yan gidan Alhaji Aliyu Jamilu, wadda ya fi shahara da Babson, bisa irin yadda ya jajirce wurin tabbatar da ya kyautata ma al'umma, musamman ma mabukata, wurin wadata su da kayakin masarufi domin samun abun sawa a bakin salati a wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki, inda shugaban na Operation Faɗan Gaskiya Wajibi ya ce aikin ƙungiyar su ne daman zaƙulo irin waɗannan a tsakanin al'umma waɗanda suka yi kaurin suna wurin tabbatar da sun kyautata wa al'umman domin ciyar da su gaba. Ga kalaman nashi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abdul Wahab, ni mai magana sunana Adam Buba Ustaz, kuma shugaban nan na Operation Faɗan Gaskiya Wajibi. A duk lokacin da muka ga gaskiya za mu faɗe ta, duk lokacin da muka ga alheri kuma komin kankantanka komin girmanka za mu fito mu yaba kuma mu gaya wa duniya. A shekaran jiya zuwa jiya dai akwai wani yaro matashi wanda ake ce mishi Yusuf Adamu, kuma sarkin wakan Sarkin Gombe, kuma sarkin wakan Sarkin Duwala, kuma sarkin wakan Yahunde, kuma sarkin wakan Baba Jamilu. Kaga abun da ya sa na fito a kafa, a duk lokacin da kaga mutum ya yi abu mai kyau, mutum kuma ya kyautatawa al'umma, ya kyautatawa talakawa, a cikin yanayin da muke cikin ƙunci, har kaga mutum ya zo ya irin wannan taimakon, kar ka ga kankantansa ko kuma kar ka ga girmansa, domin ita kyauta ba wai mai arziki yake yin ta ba, mai zuciya ne yake yin ta. A gaskiya shekaran jiya ina fitowa da safe a gida da mota na, sai na ga mata sun yi shirshirindo suna shiga wani gida, ina ji gidansu wannan Yusuf Adamu, wanda sai nake tambaya, sai aka ce akwai wani Rabiya wanda yaronsu uban ɗakinsa shi Baba Babson ya riƙe shi da amana, ya ɗauka kuma yana kyautata mishi, yana mishi. Ya ce shi kuma har ya ɗauki hali irin na uban ɗakinsa Baba Babson, ya soma kyautata. Ka san kyauta in ka samu alheri ka soma daga gida. Kuma ya tara matan anguwan Damare gabaki ɗaya, wanda ya raba musu taliya, ya raba musu, ya ba su Maggi, ya ba su shinkafa, ya ba su mai. Wannan na ji daɗin wannan abun. Kuma duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai bashi yana kyautatawa al'umma kamar haka, mu Operation Faɗan Gaskiya Wajibi dole za mu fito mu jinjina mishi, kuma mu yaba mishi, kuma mu gode mishi, domin mu kara ƙarfafa mishi jiki in nan gaba ya samu fiye da wannan yayi. Amma duk da haka ban fita gidan rediyo na yi magana ba. Still yau da safe ƙarfe 10 wanda ya tara marayu, kuma duk wanda ya taimaki marayu, duk wanda ya ji tausayin marayu, Allah zai ji tausayinsa. Kuma tsadar rayuwar da muke cikin nan, duk wanda zai ɗauki abu ya ringa bawa marayu, insha Allah za mu samu sauƙi. Wannan bandits da muke samu, ko kuma sace-sace, ko kuma irin kashe-kashen mutanen da ake yi, in muna tausayawa marayu, insha Allahu Rabbi, Allah Subhanahu wa ta'ala kuma zai rage mana wa'annan abubuwan ko kuma ya cire mana. Sai na ga wannan matashin Yusuf Adamu, sai na ga still a yau ƙarfe 10 na ga an tara yara ƙanana, wanda sai na sake tambaya, sai aka ce wa'annan yaran da kake gani duka marayu ne. Ya tara su kuma domin ya kyautata musu, ya daɗaɗa musu, ya nuna musu akan cewa ko ba su da uba yanzu suna da iyaye. To kaga duk matashin da zai tashi wannan abun, me ya kamata ka yi? Ya kamata ku ƙarfafa mishi jiki. Shi yasa ƙungiyata ta Operation Faɗan Gaskiya Wajibi a yau na shigo da in gode wa Yusuf Adamu, domin yaron nan ya yi abun a yaba, domin ya ɗauki hannu a kafan mai gidan shi, shi Baba Babson, Baba Jamilu, domin Baba Jamilu ba ma a tun da aka soma shiga wannan damuwa na rashin abinci meye meye nan, shi ma ya yi packaging na abinci, yana bi local government by local government, 21 local government, ya ce a je a rabawa mutane, ba na siyasa ba ne, domin an shiga yanayi, shi kuma na mutane ne, domin a hannun mutane aka haife shi, hannun mutane ya girma, kuma dole ya kyautata wa
mutane. Wato Adamu Buba Ustaz, ayan tambaya da yake kafuwa a zukatan jama'a a wannan yanayi na hannu baka hannu ƙwarya da aka tsinci kai a ciki bai wuce yadda ake ganin kamar ya kamata ire-iren ku 'yan siyasa ku ne za ku ɗabi'antu da ɗabi'an rabe-raben waɗannan kayayyaki ba, amma ana zargin tun lokacin da Gwamna Ahmadu Fintiri ya ƙaddamar da raba waɗannan kayayyaki, kamar 'yan siyasa da suka bi bayan shi tare da aiwatar da aikin tallafi a irge suke, yayin da ake zargin kamar kuna yawan noƙewa Irin idan aiki makamancin wannan ya tashi, wani ƙarin haske za ka yi ma jama'a a matsayinka na ɗan siyasa?
To, alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Adamawa shi Honorable Ahmadu Umaru Fintiri ya kawo palliative kuma an raba, kuma akwai wayansu ciyamomi na local government, su ma sun yi adadin nasu, kamar ciyaman na Song, wanda kamin mai girma gwamnan jihar Adamawa ya kawo, shi ma ya yi iyakan gwargwadonsa ya kawo ya rabawa talakawa. Akwai ɗaiɗaiku kuma 'yan siyasa waɗanda suka yi, amman ƙalilan. Amma abun da nake kira, Allah ne yake ba da mulki ya ba wanda yake so. Allah ne ba Ahmadu Umaru Fintiri kuma ya zaɓe su ya ba su domin me? Don su kuma su ga na kusa da na kasa da su, su taimakawa wa'annan mutanen. Domin ina kira duk wayanda suke cikin gwamnati, don Allah su ɗauki hali irin na Ahmadu Umaru Fintiri, su ɗauki hali irin na shi Baba Bakson, su ɗauki hali kuma irin yaro matashi wanda ya tashi, shi Yusuf Adamu Sarkin Waka. A gaskiya yaron nan ko nima dole ne in fita in yaba. Abun da yasa zan fita in yaba, domin anguwana ne, kuma duk abun da kai wa mutanen anguwana kamar ni kai wa. Da Allah Subhanahu wa Ta'ala irin mu bai ba mu zarafi da ƙarfi yanda za mu yi mu taimaka al'umma. Matashin yaro a cikinku ya tashi da ƙwazo, a lokaci ɗaya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗa mishi, ya ga ba abun da ya kamata ya zo ya taimaka wa iyayenku, ya zo kuma ya taimaka wa addanenku da kannayenku kuma da 'ya'yanku kuma da 'ya'yan yayanenku waɗanda suka rasu. Me za ka ce? Sai ka ce Ubangijin Allah ya saka da alheri. Shi abun da nake mishi addu'a, Ubangijin Allah ya ƙara buɗa mishi, Ubangijin Allah ya ƙara haɗa shi da mai gidan shi, shi Baba Babson. Baba Babson ya riƙe shi da kyau, domin Baba Babson in ya samu irin wa'annan matasa gorazai wanda kullum in ya ba su suna isarwa, to za mu yi godiya. Ni majority wayanda Baba yake aiki da su duka ina bibiya, ina gani iyakan gwargwado wallahi suna ƙoƙari. Amma yaron nan irin ƙoƙarin da ya yi a kwana 2 wanda na ganin nan, ba abun da za mu ce sai mu ce mun gode, Ubangijin Allah ya saka da alheri. Muna son mu gode wa Yusuf, mu mutanen Damare da mutanen Yola South, domin ba Damare ya yi ba kawai, ya yi wa mutanen Yola South gabaki ɗaya. Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mishi da alheri, Ubangijin Allah ya buɗa mishi. Kuma ina son tabbatar mishi akan cewa in dai ya yi riko da irin wannan tafiyan, mu Operation Faɗan Gaskiya Wajibi, kofan mu a buɗe, za mu gaya wa duniya irin yanda yake kyautata al'umma, domin na ga yanda ya yi ma yana so ya yi hannun dama ya bayar, hannun hagu ma kar ya sani. To mu kuma abun da ya sa muke fitowa gidan rediyo mu yi magana irin wannan, Abdulwahab, akwai wayansu suna da niyya amma shaidan yana danne su. Wayansu kuma suna da niyyan, suna son su yi, suna son mutane su sani, amma bayan da mutane za su yi su sani. To mu mun kafa wannan kungiyan domin alheri ne. Operation Faɗan Gaskiya Wajibi, duk lokacin da ka yi abu mai kyau, kar ka neme mu. Abu mai kyau ba a tallan shi, abu mai kyau shi yake nuna kanshi. Duk wanda ka ji muka fito gidan rediyo muna yaba mishi, a'a, ba wai ya zo ya gaya mana abun da ya yi ba ne, mun gani, mun taɓa, mutane kuma suna ta godiya. Wannan shine sunan ƙungiyarmu. To don haka muna son mu tabbatar wa matashin nan kar ya ga kankantansa, kar ya ga girman ƙungiyata. Mu alherin da ya yi nan shine muke ganin girman wannan alheri. Mu duk lokacin da ka yi alheri, duk kaskantan da kake da shi, ka fi mu, ka fi wayansu al'umma kuma da yawa. Dole ne mu kuma mu tashi mu yaba maka, ko da mun fi ka, ko mun fi ka arziki, mun fi ka shekaru, mun fi ka me, in kai abun arziki, mu dole za mu fita mu gaya wa duniya, domin yaron nan ya yi kuma yana kan yi. A yau ɗin nan ya yi, na ji gobe kuma zai yi, jibi kuma zai iya yi, kuma zai iya canjawa. Yanda mai gidan shi ya ga yana ta yi, yana ta kwazon nan, teman mai gidan shi zai kara buɗa mishi, ya ce mishi ƙara riƙe kaza kuma mu gani. Don haka Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kara buɗewa Yusuf, sarki wakan Sarkin Gombe, sarkin wakan Sarkin Yahunde, kuma sarkin wakan Baba Bakson. Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mishi da alheri, ya ƙara mishi budi, ya ƙara mana irin su amma jihar Adamawa gabaki ɗaya. Kuma a maganan da nake faɗan nan, mu ka taimakawa talaka, ba wai ka ba mu ba. Mu ni ba na nema ya bani ko kuma ya bawa wanda ya fi ƙarfin wannan abun, talakawa waɗanda suke kasa. Mu kuma za mu zo mu shiga gidan rediyo mu gode maka, mu gode maka, duniya kuma ta san ka. Amma in baka yi wa duniya ba, kana riƙe da arzikinka aljihunka, baka kyautatawa al'umma. Domin Adamu Buba Ustaz zan je wajenka kawai ka ƙirga kuɗi ka bani, ba zan tallata ka ba. Amma yau baka bani ba, ka yi wa al'umma, gobe za ka ji ni a gidan rediyo Operation Faɗan Gaskiya Wajibi, mun zo mu tallata ka. A ƙarshe, ina so in gode wa shi Baba Bakson kamar yadda ya ɗauki wannan matashi mai ƙwazo, mai taimakawa al'umma, ya rungume.